Daɗin naman.
Gyara ne.
Eh?
Gyara ne.
Wanne? Ok, bambancin daɗin ya danganta da gyara nama. To dai za mu gani ai. Allah ya kai mu sallah. Aw lam takhtalif, jinsin ya saba kamar raƙumi da sanuwa, aw lam yakhtalif, ko jinsin bai saba ba, raƙumin gida ne da raƙumin daji. Fala yu'khazu minha isnani bi wahidin ila ajalin. To a irin wannan ba za a karɓi biyu a matsayin ɗaya zuwa tafadul ayi ila ajalin ba. In dai jinsin iri ɗaya ne ko ya saba, to ba za a karɓi ɗaya a matsayin biyu zuwa wani lokacin ba, sai dai take yanki inda ya haramta ɗin kenan. A ba da raƙumi biyu da raƙumi ɗaya na daji, amma ga raƙumi biyun yanzu, raƙumin daji in na je na dawo zan kama shi da sallah, to bai halatta ba. Madalla, shine dalilin da ai ta yi ya je ɗin a kasa ne samu. Shi yasa sai an wannan yadan biyadin, hannu da hannu. Shi yasa ma a can ɗin wancan karatun aka ce baya halatta a jinkirta ba da dabbar, amma kuɗin a iya ne jinkirta su, amma dabbar baya halatta a jinkirta ta. Shi yasa in dai da tafaduli a tsakani, to a yi yadan biyadin. In ko an yi tafadulin ya zamanto zuwa wani lokaci, to bai halatta ba, sai da an samu ne attarahi, wannan jinkirin. Yanzu an fahimta? Qala Malik, Imam Malik ya ce wa tafsiru ma kuriha min zalika, tafsirin ko fassarar abin da aka ce babu kyau an karahanta, shi yasa sai ce wala yajuzu ɗin nan da ya ce wala yajuzu, ma'ana wa kuriha kenan, an karahanta, baya halatta, fala yukhadhu, baya halatta a karɓa. Wa kuriha, an karahanta, min zalika an yu'khadha al-ba'ir bil ba'iraini, mutum ya karɓi raƙumi biyu a maimakon raƙumi ɗaya, laisa bainahuma tafadulu, wanda babu fifiko a tsakaninsu, fi najabatin, a wajen kyawu, wala rihlatin, ko a wajen tafiya juriya. Fa idza kana haza ala ma wasabtu laka, in yadda muka faɗa maka ɗin nan yayi daidai, fala yushtara minhu isnani bi wahidin ila ajalin, to bai halatta a sai raƙumi biyu da raƙumi ɗaya zuwa wani lokaci ba, sai dai a yi yadan biyadan. Wala ba'sa, amma ba laifi, ma'ana ya halatta an tabi'a mashtaraita minha qabla an yastawfiyahu min ghairi allazi ishtaraitahu minhu idan taqatta samanahu. Ba laifi. Menene ba laifi? Imam Malik ya ce ba laifi an tabi'a mashtaraita.